A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da babban sirri, babban sirri mashahuri na mallakan hadimi. Insha Allahu ta'ala, sakamakon yadda 'yan uwa muka ga suna so su mallaki hadimi, to amma abubuwan sai a hankali, wasu an cuce su, wasu kuma har yanzu ba su dace ba. Muka ce to za mu kawo wannan sirri mai tare da rantsuwa na wanda yake ɗauke da rantsuwa na wannan aya na in kanat ila sayhatan wahidatan fa izahum jami'u ladaina muhadarun. Wannan aya dai 'yan uwa sun sani, ko da irin masu ruƙiyya to ya kamata suna haɗawa da wannan aya, domin dukkanin iskan da yake a jikin mutum ana ma mutum ruƙiyya, ko da ya fita ne, idan suna karanta mai wannan aya dole sai ya dawo sun yi ainihin magana da shi. To saboda haka 'yan uwa, wannan tsaraba da muka zo muku da ita babba ne kuma mashahuriya insha Allahu ta'ala, kamar yadda ka gani a taken bidiyo, yadda zaka mallaki hadimi wanda zai yi maka ayyuka guda 66 insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna alaman bibiya, ma'ana subscribing, domin zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan ka danna mana alamar liking a wannan bidiyo domin wannan bidiyo ya kama yaɗuwa a duniyar YouTube. Sannan ka danna mana alaman sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Ta haka ne kowane lokaci da mun ɗaura wani babban sirri, YouTube za su sanar da kai ba tare da ka zo wannan channel ka duba ba. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda 'yan uwa suke ta neman hanyar da za su mallaki aljanu ko su mallaki wani hadimi, to wannan hadimi ya wuce a yadda kake tunani, sannan kuma ya wuce abun mamaki. Wannan hadimi wanda taken sirrin shine hasashen iko, hasashen iko, insha Allahu, domin duk wanda ya mallaki wannan hadimi to ya samu wani babban iko, wanda kamar yadda 'yan uwa suka sani, mutum ne yana so ya mallaki hadimi, sai yana ta wahalhalu, wanga ya ce mai zai tura mai hadimi, wanga ya ce mai zai mai aiki kaza na hadimi, to kuma abubuwan sun ƙi yiwuwa. To sai ka zo mutum ya ce maka, kamar yadda wani ɗan uwa na ji yana sanarwa, yana tura rauhani 200,000, aljani 150,000. Sai na ce to wasu 'yan uwa da yawa, hatta da ma ni nan da nike, sai da wasu 'yan uwa suka yi min magana da cewa wannan sun tura mashi kuɗi, amma kuma ya sa su aiki, kuma abun dai a banza. To saboda haka dukkanin wanda yake so ya yi ire-iren waɗannan ayyuka dole sai ya cire kasala, ya cire son zuciya da son jiki a ganin cewa wai wani ne zai mallakan masa hadimi. Wani ba zai taɓa mallakan ma hadimi ba face kanka. Idan ka tsaya ka dage, ka sa dauriya, juriya da jarumta, to shine zaka mallaki hadimi, ba wani zai mallakan ma hadimi ba. Kamar yadda kowane lokaci muna gaya ma 'yan uwa cewa shi hadimi ana mallakan shi ne ta hanyar yin wasu hidima na wasu 'yan kwanaki, shi kuma ya ma hidima har na ƙarshen rayuwanka. To duk yadda ka yi ayyukan mallakan hadimi baka dace ba, to ka zo ka yi wannan sirri mai ɗauke da rantsuwa na wannan aya, domin wannan sirri shi a hasashen iko ne, baya jinkiri wajen yin dukkanin wanda ya yi wannan aiki ba tare da wannan hadimi ya zo masa ba, insha Allahu ta'ala. Sannan kuma wannan sirri, 'yan uwa sun sani cewa wa'innan manya-manyan sirrika ba mun cika bayyana su ba ne. Saboda haka wa'inda suka sayi littafi na Tahafu Jawahiriyatu fi Ulumur Rauhani, to za su iya dubawa domin tabbatarwa, sannan kuma da kuma samun cikakken bayanin wannan sirri. To za mu yi bayanin wannan sirri a taƙaice, 'yan uwa, kada na cika ku da surutu, amma dai bayani shine abin da ya kamata ka sani kafin sanin sirri. To da fari dai, idan kana so ka mallaki wannan bawa, sai ka yi azumi na kwana 3 ga Allah ta'ala. Kana karanta rantsuwa, kana karanta wannan rantsuwa kowace rana so 66.
Sannan ka rubuta wannan talasami ka sa a kai, ma'ana ko ka rataya a wuyanka ko ka sa a hulanka, insha Allahu ta'ala. A dare na huɗu, a dare na huɗu, insha Allahu ta'ala, a dare na huɗu za ka ga wannan bawan yana tsaye a gabanka, yana ƙasƙantar da kanshi. Insha Allahu ta'ala sai ka yi masa alƙawali, za ku yi magana, zai gaya maka abin da baya so da abin da yake so. Wannan bawa ba wanda zai zo ba ne ya ce ka bar kaza ko ka kama mai kaza. Wannan ka mallake shi ne matsayin bawa kuma mai ƙarfi wanda zai yi maka ayyuka har 66. Insha Allahu ta'ala. Kuma ku sanya, sannan kuma ka sanya shi aiki abin da kake so. Kuma wannan talasami ɗin yana da girma, yana da hanyoyi wajen guda 70, amma mun iyakance shi akan haka don tsoro mun tsawaita, amma ina yi maka, malamin kenan ya ce ina maka nasiha ya kai ɗalibi da ka ji tsoron Allah, ka auna ayyukan da za ka sa shi a ma'auni na shari'a, a ma'auni na shari'a. Insha Allahu ta'ala. Sannan kuma dukkanin wanda ya yi wannan aiki ya yi nasara. Dukkanin wanda ya yi wannan aiki ya yi nasara. Saboda haka ‘yan uwa, wannan shine bayanin wannan sirri. Ba wai sirrin da zaka je ne ka sayi turare ba. Wa'inda suke da wannan littafi, wa'inda suka saye shi a hannunmu na Tahafu Jawahiriyatu fi Ulumur Rauhani, mun dai yi bayanin shi, to za su iya dubawa. Sannan kuma wanda bai gane inda wannan sirri yake ba zai iya yi muna magana insha Allahu ta'ala. Sannan kuma insha Allahu ga wa'inda suka sayi littattafai kamar haka: Shamsul Ma'arifil Kubra, Tahafu Jawahiriyati fi Ulumur Rauhani, Qahirul Arwahu Kamali, insha Allahu ta'ala, Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jana, mun ba su dama kowa zai iya ciro sirri da zai yi ainihin kawo muna fassara mashi idan bai gane ba. Sai dai zai biya abun sadaka. Sannan kuma ‘yan uwa sun san abun sadakan ba ma cewa sai an biya kaza, sai dai abin da Allah ya hore ma kana iya bayarwa abun sadaka. To saboda haka wannan sirri dai zai share muku kuka. Wannan ba za ka sayi turare na ₦5 ba, ba za ka sayi turare na ₦5 ba. Sannan wannan sirri ko kai awa, wallahi kai wannan aiki sai wannan hadimi ya zo maka, domin shi wannan sirri baya da tsawaitawa wajen biyan buƙata insha Allahu ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, ga mai buƙatan, kada a ce wai a'a ba mu ba da rantsuwan ba wadda za a karanta. Mai buƙata zai biya abun sadaka, za a tura mashi da rantsuwan da zai na karantawa wajen wannan aiki tare da Salful Ammar, tare da Salful Ammar da kuma hijabi wanda ake karantawa domin samun kariya. Duk da yake bawa ne, to amma ba ka taɓa ganin aljani ba ne balle ka ce ba za ka ji tsoro ba. Saboda haka ɗan uwa mai buƙata zai iya mana magana. Saboda haka ‘yan uwa, ita wannan hanya ta share ma dukkanin wanda ya cire kwankwanto a zuciyarsa, ya cire kasala, ya sa dauriya, juriya da jarumta. To saboda haka ‘yan uwa, insha Allahu a nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga ‘yan uwa domin su ma su amfana. Saboda haka ‘yan uwa, kamar yadda muka ɗan yi wata sanarwa amma ba ta je wani sanarwa ba ne mai yawa. Saboda haka yau ma ga sanarwan insha Allahu ta'ala, a je a wannan channel namu na Kanzul Asraru TV a muna subscribing, domin idan aka muna subscribing mun ce za mu na koyar da wasu ilmummuka daban-daban, har da su irin su ajaibu, yadda za kana ƙona gidan mutane, ko ka ɗauko dutse ka mai da shi zinari, ko ka ɗauko akwati ka cika shi da kuɗi, yadda kamar yadda ‘yan uwa waɗanda suke damfara suke yi. Sannan kuma insha Allahu ba za mu kawo wa'innan hanyoyi ba ne domin ka je kana damfaran wasu. Insha Allahu ta'ala za mu kawo don ajaibu ne. Sannan kuma wannan littafi mun gaya muku yana ɗauke da babubbuka na ajaibu har guda uku. Babubbuka na ajaibu har guda uku. Insha Allahu ta'ala ‘yan uwa za mu kawo muku hanya na ajaibu, wadda ita ajaibu ne kuma tabbataccen abu ne.
Yadda za ka na amfani da aljanu ka warkar da mutum rana ɗaya. Insha Allahu ta'ala, ‘'yan uwa, a saurare mu, za a ji mu ɗauke da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, a nan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.